To, tambayar ba, bismillah.
Malam, wanda ya ce idan, assalamu alaikum. Mai tambaya ya rubuto Muridi, sunan shi Muridi Tarbiyya. Ya ce idan mutum yana wazifa ko lazimi kuma lokacin sallah ya yi, bayan sallar mutum zai ɗaura ne inda ya tsaya ko kuma ya zai yi?
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه، وما توفيقي إلا بالله. اللهم يا معلم آدم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وحسبنا الله ونعم الوكيل، والله المستعان على ما تصفون. Bayaka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yau muna 17 ga watan Ramadan, hijira 1445, wanda ya daidai da 27 ga watan uku, shekara ta 2024 miladiya. A darasinmu na tafsiri muna cikin Suratul Ma'ida, inda muna yin tafsirin aya ta biyu. Muna cikin bayanin matsaloli wanda wannan aya ta ƙunsa. Saboda haka lokaci ya mana sai muka tsaya a bayanan matsaloli. To, akwai ɗan uwa mai albarka da ya tambaya akan wato idan mutum yana yin lazimi ko wazifa sai kuma lokacin sallah yayi, misali, ko sai aka kira sallah misali, a kakan zo wazifa ka zo a ƙarshe ana jauhara ko? Idan ka zo ana jauhara sai zama jauharar ba tafi guda biyu ka samu ba, kuma gurin da ake yin wazifar irin masallacinmu ne da an idar kawai za a tada isha ne ko? Akwai gun da ake ɗan tsayawa, akwai gun da kuma ana idar da wazifa ake tada isha. To sai zama da an tada kira za a tada isha ko baka ƙarasa wazifar ba ko? To abinda mutum zai yi a nan, idan aka kira sallah ɗin to sai ya tsaya. Idan aka yi sallar aka idar to sai ya ƙarasa abin da wato ya rage masa, ba wai sabuwar wazifa zai sako ba ko ya sake, a'a, waccan ɗin da yake yi tana nan kawai kai yi magana. Saboda haka yi sallah, idan ya yi sallah abin da ya yi ragowa to sai ya ƙarasa, ba sakowa zai yi ba. Yawwa, saboda haka duk ma abin da yake ko lazumin ko me dai aka kiran sallah, shi ma ya bari ya yi sallah, in ya yi sallah sai ya ƙarasa. Saboda ita sallah ko me ake yi, don aka kira ta to sai a bari a yi sallah, ita ce gaba da komai, an fahimta, ita ce azamul ibadati. Yawwa, saboda haka Shoman Tijani radiyallahu anhu lokacin da ya zo fassarar fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat wattaba'u shahawat fa sawfa yalqawna gayya, yace kai ko karatun Qur'ani kake aka kira sallah ka aje, yace ka tafi ka je kai sallah.
Amin.
Yawwa, in aka saba haka an yi sabo, an yi ba daidai ba. To ayar da muke cikin bayani akan abin da ta kunsa na hukunce-hukunce ita ce ayar ya ayyuhal ladina amanu la tuhillu sha'airallahi ko wala shahral harama wala hadiya, inda muka yi magana akan cewar bai halatta a sai da hadaya ba bayan an mata rataye ko kuma bayan an mata alama, kamar yadda muka yi bayani akan mas'alar dabban layya, ita ma a yanayin da ya halatta a sai da ita da kuma yanayin da bai halatta a sai da ita ba. Yanayin da ya halatta a sai da ita idan baka ayyana ka ce ta layya ba ce, kana kiwon dabbobi dama, kake kiwon dabbobi kawai kuma baka ce wannan ta layya ba ce, kuma sai abu ya taso sai ka siyar, kuma dama a dabbobin na a ciki zaka ɗauki ta layya.
To da haka ka siyar wannan ba komai, amma in ka ayyana ta kace wannan ta layyace, to shikenan nan kuma ba za ka sai da ita ba, in kuma ka siyar sai ka biya. Yawwa, sai ka yi layyan. Kamar yadda muka ci cewa in aka sace, Abdullahi da Abbas ce ta isar wa mutum sacewar, amma dai in aka dawo da ita ko da kwanakin yanka sun shuɗe, to sai ka yanka ta wannan. Nan ka riga ka ba wa Allah ita tabaraka wa ta'ala. Saboda haka Allah ya ce wala aminal baital harama, ita ce matsala ta 8 wadda muka tsaya a kanta. Wato amina ai alqasidina lahu, masu nufar ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, su ma kada wato ku je ku tare su ko ku yi musu ƙofar rago ko ku yaƙe su, kada a yi haka. Al-A'mash ya karanta da wala amil baital harama, kamar yadda aka gaira muhillis saidi ko wa antum hurum. Ma'anarsa kada ku hana kafirai masu nufata ɗakin Allah ta fuskar bauta da neman kusanci zuwa ga Allah, kada ku hana su su je su sadu da ɗakin Allah. Shine abin da aka saukar da ayar akai. In aka yi wannan fassarar, to sai aka ce abin da yake cikin wannan ayar hani ne a samu shirki ko kuma wato lura da alfarma ta ita ratayen, ko kuma a'a lura da cewar ɗakin ya nufa. An fahimta? To in aka yi lura da wannan fassarar, to fa huwa kulluhu mansukun bi ayati sayfi. Wannan duk an shafe shi da ayat takobi. An fahimta? Saboda Allah ya ce faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum. Da haka in an fassara ta da cewar ayar a farko ta sauka cewa hatta mushrikai in sun nufo ɗakin Allah, to ko sun koro dabbobinsu na layya da na hadaya, to kada ku taɓa su, kada kuma ku hana su sadu da ɗakin Allah in dai sun taho ta fuskar yin bauta, kar ku hana su. To in ta wannan ne, to ayar an shafe ta da ayar takobi faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum, da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza ko. Saboda haka bai kamata ga mushriki a lokacin an hana shi ya je ya hajji, an fahimta, kuma ba shi da aminci a watanni masu alfarma, ko da ya yi hadaya, ko da ya yi rataye, ko da ya yi hajji, wannan duka wato bai da wannan damar saboda waɗannan ayoyin. To amma wasu mutane, wasu malaman suka ce ayar mu kamace ba a shafe ta ba, ma'ana a cikin musulmi take magana. An fahimta? Wahiya fil muslimina, tana magana ne akan musulmi. To in tana magana akan musulmi kenan Allah ya yi hani a tsoratar da wanda ya nufo ɗakinsa na daga musulmi. Saboda haka kuma hanin ya game watanni masu alfarma da waninsu, sai dai ya keɓe, tunda ai ba za a ce a iya mana in aka ce an hana ka tsorata musulmi, sai aka ce a watanni masu alfarma kenan shauran watanni ka tsorata shi kenan. A'a, wala annahayu din amun, hanin gama gari kowane wata ne kaka tsorata musulmi, kada ka firgita shi. Sai dai khassa shahara al-harama bizikri ta'aziman wa tafdila. Allah ya keɓanci watanni masu alfarma da ambato don girmamawa don kuma wato fifitawa. Wannan kuma yana tafiya da maganar da Ada'u yayi, ya ce ma'ana la tuhillu sha'airallah, ya ce la tuhillu ma'alimallahi wa hiya amruhu wa nahyuhu wa ma a'lamahu an-nas. Yace kada ku halatta wato ma'aliman lahi. Menene ma'aliman lahi? Sai ya ce umarnin Allah da haninsa, abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanar da mutane shi cewa wannan ya hana shi, to kada ku halatta shi. Da haka Abu Maisara ya ce wannan aya mu kamaci. An fahimta? Ibnu Zaidin ya ce ayan nan ta sauka a shekarar fatu Makkata, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana Makka lokacin da aka saukar da ita. Wasu mutane daga mushrikai sun zo za su yi hajji, za su yi umra. Sai musulmi suka ce ya Rasulullah alaihi salatu wassalam, inna ma haula'i mushrikuna, waɗannan mushrikai ne, falan da'ahum, ya Rasulullah ba za mu bar su sadu da ɗakin Allah ba, illa an nugira alaihi, abin da za mu musu ƙofar rago kawai. To.
To sai wannan aya ta sauka, Allah ya ce a'a, wala aminal baital harama. Yawwa, kada ku yi wa wanda suka nufo ɗakin Allah mai alfarma ƙofar rago, kada ku halatta jininsu, kada ku yaƙe su. Wani ƙaula aka ce akwai wani wato mutum da ake cewa Shuraihu bin Dubai Atal Bakari.
Na'am.
An fahimta, ana yi masa laƙabi da Huɗamu. Rundunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta kama shi yana cikin yin aikin umara. To sai wannan ayar ta sauka. Shi wannan Hudamu ya yi ridda a lokacin Yamama, aka kashe shi yana murtaddi, Allah ya tsare mu.
Amin.
An rawaito daga labarinsa cewa ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a Madina. Da ya zo sai ya bar dokinsa a wajen Madina. Da ya bar dokinsa a wajen Madina sai ya shigo Madina. Da ya shigo sai ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa sai ya ce ya Rasulullah alaihi wasallam, ila matad'un nasa, akan me kake kiran mutane? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ila ko zuwa me kake kiran mutane? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ila shahadati alla ilaha illallah wa iqamis salati wa ita'iz zaka, zuwa shaida babu abota da gaskiya sai Allah, da tsaye da sallah da ba da zakka. Sai shi wannan huɗu sai ta yi kai wannan al'amari ko da kyau yake. Sai ya ce to ala inna li umara ala qadawa amran dunahu, ina da wasu sarakuna wanda bana yanke hukunci akan wani abu sai na yi shawara da su. Wala alli aslamu, saboda haka ta yi zan musulunta, wa ati biyun su ma in zo da su su musulunta.
Na'am.
To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tun kan ya shigo ya ba da labarin Saddam.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yadkhulu alaikum rajulun yatakallamu bi lisani shaytani.
Na'am.
Wani mutum zai shigo wajen ku yanzu nan zai dinga magana da harshen shaytan. Eh, da harshen shaytan zai magana. Tun kan ya shigo manzo Allah ya gaya musu sallallahu alaihi wasallam zai shigo. Saboda haka da ya shigo yayin wannan magana sai ya fita daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad dakhala bi wajhi kafirin wa kharaja bi qafa gadirin wa man rajulu bi muslimin. Manzo Allah sai ce ya shigo da fuskar kafiri, ya juya da ƙiyar kafiri, kuma wannan mutumin ba musulmi ba ne, ƙarya yake. Aiko da ya fita sai ya huce ta wajen da tumakin mutanen Madina suke kiwo, gaba ɗaya sai ya kore su.
Na'am.
Da ya kore su kuma aka neme shi ba a same shi ba. Saboda haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito shekarar Umratul Qada'i, to sai ya ji talbiyar wato masu Yamama, talbiyar mutanen Yamama.
Na'am.
Sai aka ce ai ga Hudamu nan da mutanensa, ai shine wanda ya sace tumakin Madina, shine wanda ya sace. Saboda haka sai aka nufata a je a kamo shi. To sai wannan ayar ta sauka a kansa, aka ce tunda dai a nan gurin yake yana cikin wannan alfarma ta Allah, to a ƙyale shi.
Na'am.
An fahimta? Saboda wannan duk lokacin ba a hana ba a ce ai an yi shela a cikin suratul Bara'a dai kawai gaba ɗaya suratul Tauba din wata zako fa izan salakal ashhurul hurum faqtulul mushrikina ko haisu wajadtum bara'atun minal mushriki minallahi wa rasuli ila allazina ahadtum ko minal mushrikin ko fasihu fil ardi arba'ata ashhurin.
أشهر الحرم من المشركين
Yawwa, an ba su wata hudun nan, daga wannan wata hudun ko aka ce ba wata magana. To a lokacin duk ba a yi wannan ba. Da haka ko da kafirin ne ya nufo ɗakin Allah mai alfarma, to sai a bashi wannan alfarmar, saboda ai da wannan a Bara'a ne aka ce fala yaqrabul masjidal harama ba'da amihim haza.
مسجد الحرام بعد آمن هذا.
Yawwa, daga wannan shekarar kada wani mushriki ya ƙara kusanto ɗakin Allah mai alfarma, aka sa doka. To lokacin ba a sa musu doka ba, suna zuwa suna yin ibadunsu. To sai aka ce a kiyaye dai alfarmar abin da suka nufoyi din. Har ila yau a tabbatar da ayar a matsayin muhkama, la tuhillu sha'airar lahi, har ila yau an fahimto wajibi cika al'amuran ibadun hajji.
Na'am.
Wajibi cika al'amuran ibadun hajji, dan kamar in kan faɗa kakku warware sha'airar lahi ko la kakku warware sha'airar lahi, ai manasikal hajji kenan.
Na'am. Na'am. Na'am.
To sai dan haka sai malamai suka ce idan mutum ya shiga hajji sai ya ɓata shi, to sai ya zo da duk aikin hajji.
Na'am.
Wala yajuzu an yatruka shay'an minha wa in fasada hajju.
Bai halatta ya bar wani abu na aikin hajji ba ko da hajjinsa ya ɓaci. Kuma summa alaihi alqada'u fi sanati thaniya, sannan shekara mai zuwa kuma sai ya rama. Na fata an fahimta. Abul Laisu Samarkandi, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce faɗin Allah wala shaharal harama, ya ce mansukun ne bi qauli wa qatilul mushrikina kafatan. An fahimta? To waccan a lura akwai ai mufsidatul hajji ko abubuwan da suke bata hajji kaman jima'i ko. Saboda haka to idan mutum yayi, to ko yayi ba zai ce to ai ni hajji na ya ɓaci sai ya warware kaya ya zauna ya daina abubuwan aikin hajji bayan ya fara ba. A'a, malamai suka ce sai ya cika duk abin da ake sai yayi, kuma bai ba shekara sai ya rama. Ina fata an fahimta. Saboda faɗin Allah la tuhillu sha'airal lahi, faɗar haka yujibu itimama umuril manasiki. Wala shaharal harama, Imamu Samarkandi ya ce an shafe shi da faɗin Allah wa qatilul mushrikina. Faɗin Allah kuma walal hadiya walal qala'ida, shi kuma muhukam ne, yana nan yana aiki, ba a shafe shi ba. Duk wanda ya rataya wa hadayarsa rataye, ya nufa ya ɗaura harama, ya zamo muhurimi, bai halatta ya warware wannan harama tasa ba da dalilin wannan ayar. Wannan hukunce-hukunce an yi aɗafin shashinta akan shashi, shashinta an shafe, shashinta kuma ba a shafe ta ba. Yabtaguna fadlan min rabbihim wa ridwana. Ma'anarsa suna neman falala, suna neman riba ta cikin siye da siyarwa, tare da neman ribar da suke yi kuma ta siye da siyarwa, tare da haka kuma suna neman yarda Allah Tabaraka wa ta'ala. An fahimta? A wani ƙaula aka ce a cikinsu akwai wanda yake neman, wato shi business ne kawai yake kai shi, shine a gabansa, duniya ce kawai a gabansa. Minan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq. An fahimta? Wanda shi Allah duniya kawai a bashi duniya. Yawwa, akwai kuma wanda yake nema da aikin hajjinsa yake neman yarda Allah. An fahimta? To akwai daga Larabawa wanda suke ƙudirce wato akwai sakamako bayan mutuwa kuma za a tashe su. An fahimta? Tun a wannan lokacin kafin wato tun kafin masu musulunta, wasu suna ganin cewa lalle lalle abin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa gaskiya ne. Akwai wanda inadi ya hana su su karɓa ko. To Ibnu Adiya ya ce wannan aya wato jawo hankali ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala ga Larabawa da tausasa musu dan zukatansu su shimfiɗa, dan wato su samu a samu cakuɗeɗeniya tsakaninsu da musulmi Larabawan da basu musulunta ba, su gangaro taron hajji su saurari Alƙur'ani, imani ya shiga zuciyarsu ko imani ya shiga zuciyarsu, kuma hujja ta tabbata gare su wadda za ta iya sawa su musulunta. Da haka sai aka ce ka a taɓa su, ka ai musu kaza, ka ai musu kaza. Idan suka ji wannan, wala alla wasu wannan mu'amalar da Alƙur'ani ya ce ai musu ta zama sababi na jawo hankalinsu su karɓi musulunci. Saboda haka wa idza halaltum fasdadu, wannan amru ibahatin. Yawwa, in kuka yi tahlili al'akbar kenan, to shikenan an halatta muku yin farauta. Wanda yake mai farauta sai ya farauta sa a wannan lokacin, babu matsala. An fahimta? Yawwa, kamar fa idza qudiyatis salatu ko fantashiru fil ardi, in aka idar da sallar juma'a ku ɗaiɗaita a ban ƙasa, wabtagu min fadlillahi, a tafi a tafi a je a taɓa harkokin kasuwanci da shauransu ko. To duk wannan amru ibahatin ne. Fa idza tadahharna fatuhunna min haythu amarakumullah ko. To Allah ta'ala ya ce wala yajrimannakum shana'anu qaumin an saddukum anil masjidil harami an ta'tadu. Gaba da wasu mutane saboda sun taɓa tare ku ga barin ɗakin Allah, kada wannan ya ɗauke ku ku yi musu ta'addanci. An fahimta? Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ce addil amanata ila man ita manaka wala takun man khanaka. Ka ba da amana zuwa wanda ya amince maka, wanda ya ha'ince ka kuma kakka ha'ince shi. Ina ba ta an fahimta. Saboda haka ma'anar ayar la yaksibannakum bugudu qaumin bisaddihim iyyakum an ta'tadu. Ƙiyayyar mutane saboda sun taɓa tsare ku ga barin saduwa da ɗakin Allah, To kada ta sa ku kuma sun yi ku tare su. An fahimta? Sai aka ce wannan aya ta sauka, inji Ibnu Zaidin, yayin da aka tare musulmi ga barin shiga ɗakin Allah amal Hudaybiyati, a shekarar Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi mafarki za suna umara. Saboda haka ya gaya wa sahabbai, Allah ya ƙara musu yadda, cewan ga mafarkin da ya, ga mafarkin da ya. Sahabbai kuma tsawon shekara, ina ga 6 kenan ko? Tsawon shekara 6 rabonsu da Makka. Muhajirun kenan. Sai aka ji cewa ga shekara ta zo za a je a yi umara. Saboda haka ake ta murna, aka ci buri, aka ci buri, kai Allah da imtihani yake. Aka ci buri, aka yi shiri duka. Saboda mafarkin Annabi gaskiya ne. Saboda haka sai da aka je aka yi shiri aka tafi umaran nan. Sai da aka je wato ya rage zango ɗaya a shiga garin Makka. Saboda haka sai aka yada zango a nan, sai aka ce a tura musu a sanar da su ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo umara zai yi, ba wani abu ya kawo shi ba, zai yi umara ne ya juya. Wallahi kafiran Makka a lokacin nan suka ce wallahi ba su yadda ba, ai ba zai yi ya shigo ta haka bi iradatihi ba, ai su haka kaskanci ne a ce ya nufa ya taho kai tsaye kuma ya zo ya shiga, wannan su ba su yadda ba. Kaza aka yi da za a yi abin da ya gagara, abubuwa da yawa suka faru, hankalin sahabbai ya tashi mutuƙa da gaske. A ƙarshe dai aka turo aka zo aka ce a yi sulhu, shine ake cewa sulhul Hudaybiya. Saboda haka aka zo aka yi sulhu. Daga cikin abin da aka rubuta a sulhun nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wai ya koma shi da sahabbai, umaran nan ba za a yi ta a wannan shekara ba. Saboda haka ya bari shekara mai zuwa sai ya zo, za su fita su bashi garin kwana 3 yayi abin da zai, sai ya fita. Ina ba ta an bayyana, sai ya shigo su sai su fita. To a cikin mataki da aka ɗauka a sulhu, babu mataki mafi tsauri da tashin hankali da ya tayawa da sahabbai hankali kamar wannan. Saboda haka hankalin sahabbai ya tashi, har Sayyidina Umar yana cewa da sayyidina Abubakar, ya Abubakar, wai ba manzon Allah ba mafarkin annabawa gaskiya ba ne? Sai gaskiya ne mana, ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya ga muna yin aikin Umar na a mafarki ba? Yace haka ne. Yace amma ya ce maka a wannan shekarar? Ai ka san masanin fasarar mafarki ne sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Eh, masanin sa. Yace da ya ce a mafarkin ya ce maka a wannan shekarar, ai gaba ɗaya sai ya sace Sayyidina Umar. Sai ya ga kuma ba haka ne. Ai bai ce wannan shekarar ba, kawai dai ya ce yayi mafarki muna umara, ai ba a ce a wannan shekarar ba. Shikenan sai ya hakura. Saboda haka aka ginda ya sharuɗa masu tsauri, wanda wannan sharuɗan in ka tsaya ka karanta sai ka ga kamar wato an cutar musulmi za su cutu da wannan sharuɗan. An fahimta? Amma kuma sai ya zama duk sharuɗan nan suka zama alhairi. Dan ana cikin sharuɗan nan, a cikin sharuɗan wai an aje yaƙi shekara 10. Sannan idan mutum ya gudu, musulmi ya musulunta, ya tsere daga hannun mushrikan Makka, ya dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wai manzo Allah zai dawo musu da shi. Su kuma idan musulmi ya tsere ya koma gurinsu, su kuma ba za a dawo musu da shi ba. Manzo Allah ya ce ya yarda sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya daga hankalin sahabbai shi. Ana haka kuma sai ga wani sahabi irin raunana da aka hana su hijira ɗin nan, ya samu ya balle ya gudo wajen Annabi, kuma an riga an yi yarjejeniya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an riga an yi yarjejeniya, da haka ka koma. Yace yanzu za a maida ni kurin kafirai ya rasu da manzo Allah ya ce ka koma, da sannan Allah zai sa maka mafita. To nan ma fa sahabbai hankalinsu ya tashi, dan al'umma ta kusa ta halaka a wannan rana. Ba dan na Ummu Salama ta ceto al'umma ba. Dan duk da aka gaba wannan sulhu, manzo Allah ya ce to shikenan duk kowa a kwance ayi aski ayi kaza. Sahabbai suka jingun jingun, manzo Allah ya ba da umarni ba wanda ya motsa. Abu ya musu nauyi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya shiga gurin Nana Ummu Salama ya ce shikenan al'umma ta halaka, na ba su umarni sun ki. Ta ce me ya faru? Manzo Allah sai ce kin ji kin ji kin ji kin ji. Ta ce to ai su sahabbai suna so su ga ka shiga gaba Cikin abu ya Rasulullah, abinda za ka yi, ka fita ka ba wa mai aski kanka maɗaukaki ya yi askin, in sun ga kana yi duk za su. Shi kenan sai manzo Allah ya bi shawaran ta. Saboda haka yana fita ku haka aka yi, sahabbai kuma duk kowa sai ya to kuma a nan ka Allah da lawari yake, sai aka saukar da inna fatahana, sai inna fatahana laka fatahan mubina. Sai aka ce kuma shine budin Khaibar mala. Abinda aka yi wa su sahabbai sakayya da shi kenan, aka ce mun maka buɗi wanda yake mabayyani. To na farko kenan ƙaramin shine na Khaibara. Kaga Khaibara kam da aka buɗe ta aka samu kuɗin da ba a taɓa samu irinsa. Sannan shi wancan da aka komar da shi gurin kafirai mai raunin nan da aka komar da shi, sai aka haɗa shi da mutum biyu suka koma da shi za su kai shi baka. To da aka sun tafi da shi, sun kansu koma suka ɗanya da zango ana ɗan huta, sai suke wasa takubbansu su biyun, sai suke ta hirar takubban, sai yake cewa ai wannan takubba na kuma kai ai da kyau suke, zai sa suka kai dan ma kana tsaura ka ma ji kaifin ta kai bari ka ji yadda take ba, ka ji tsautsayi. Sai suka kwance shi suka bashi takobin, ai nan da nan ya gama da su, yana kashe su ya kuma ruguwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah zai ce ai tunda muka yi sulhun nan yankakka da Madina ka tafi wani gurin ka je ka. Shikenan sai ya dawo hanya, ya tare hanyar da su wato mutanen Makka suke tafiya fatauci, sai ya kafa gari a nan. Iri-irin sarauna na wanda suka kasa zuwa Madina, to duk sai suka dinga guduwa gurinsa. Da suka gudo gurinsa ya sai suka dan hada dan wani ƙaramin gari. To kowa ba yadda za a yi wani abu na mushrikai ya wuce ta gurin. Ko wani abincinsu ne ko menene ya taho za su tare shi su kakkashe su su kwakwace. Ai da kansu suka ce ya Rasulullah a janye wannan sulhun. Kowa ma ya zo ka riƙe shi kawai, wanda ya zo ya riƙe wanda shi kenan magana ta ƙare. An fahimta. Wancan kuma cewa an aje yaƙi shekara 10 da ba ka da dama ka je kai wa'azi a Maka. To yanzu sahabbai suka damu dama su yi wa'azi a Maka, ba yadda za a taɓa saboda an aje yaƙi shekara 10. Haka sai ya jawo adadin musulmi ya ƙaru, adadin musulmi ya ƙaru. Kuma hatta da sunan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ce Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi aka ce a goge, kuma Allah ya rubuta a Qur'ani a cikin inna fatahana din da aka saukar ita ba. Saboda haka duk waɗannan abubuwan sai ya zamo lisalihil muslimina, amfanin su ya koma wa musulmi. To sai aka ce ita wannan ta sauka wato lokacin da aka tsare musulmi a shekarar Hudaybiya. To sai wasu mutane mushrikai suka wuce ta hanyar musulmi suna nufin su yi umra. Sai musulmi suka ce na sudduhum kama saddana ashabuhum, yawwa yadda masu gidansu suka tsare mu su ma mu tsare su. Sai shine wannan aya ta sauka, Allah ta'ala ya ce kada ku tsare su saboda wayancan sun tsare ku, kada ku yi haka. Wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku taimakekeniya akan aikin birru da kuma aikin taqwa. Umarni ne nan wato ga gabaki ɗayan halitta da a yi taimakekeniya wajen aikin alhairi da aikin tsoron Allah, ma'ana liyu in ba'adukum ba'adan, tun daga alif nan na musharaka, wata awon alal birri wat taqwa, ma'ana shashin ku ya taimaki shashi, an fahimta, kuma ku zaburar da junanku afsa aikata abin da Allah ya umarni da shi ku yi aiki da shi, ku hannu daga abin da Allah ya hana, ku hannu daga aikatawa. Wannan ya dace da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce addallu alal khairi ka fa'ili, mai nuni zuwa aikata alhairi kamar mai aikatawa ne. Yawwa, in kai nuni ai aikin alhairi, to kuma wannan ya aikin, to kun yi ta'awuni, shi ya aikata kai kuma ka sa shi ya aikata. Saboda haka wato kamar ka aikata. To kaga kenan a riminin hadisin kuma waddallu ala sharri kasani shi ma, yawwa mai nuni kuma a yi sharri, to shi ma kamar yayi. An fahimta? Yawwa, ko da lafazin hadisin ba faɗa ba, to amma dai wannan ɗin dilala ta nuna. Yawwa, in kai nuni a bisa aikin alhairi kamar kai, kamar yadda in kai nuni a bisa aikin sharri kamar tare aka yi.
Yawwa, da haka sai mutum ya zama wato mai nuni a bisa aikin alkhairi. Da albirru da attaqwa aka ce lafzani bi ma'anan wahidi, lafuza ne guda biyu da ma'ana ƙwaya ɗaya. To me yasa aka maimaita? An maimaita su ne wato ta'akidan wa mubalagatan, dan ƙarfafawa da kuma isa mutuƙa cikin umarnin. Domin duk wani aikin alhairi taƙawa ne, duk kuma taƙawa aikin alhairi. An fahimta ko? Wani ya ce bara in je in tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam menene birru ko? Yana zuwa kafin ya ce ga tambayar sa, manzo Allah ya gaya masa, sai ce ji ita tasalu anil birri. Yawa, ka zo ne ke tambaya kan birru ko? Albirru maduma annat ilaihin nafsu ko? Yawa, shi aikin alhairi shi ne abin da zuciya ta nutsu zuwa gare shi. Wal ithmu ma haka fi nafsika ko fi nafsi ko? Wa karihta an yattala alaihin nasu. Shi kuma laifi, zunubi, shine abin da yake kai kawo a zuciyarka, kuma in kana yi baka so mutane su leko su ga a kana yi. An fahimta? To dukkan birru taqwa ne, dukkan taqwa birru ne. Wasu suna ganin albirru ya tanawalul wajib wal mandub ilaihi wat taqwa ri'ayatul wajib. Shi birru yana ɓangaren wajibi da kuma mandubi, abin da yake dole da kuma abin da an kaya akwai lada ba dole ba ne. Ita kuma taqwa tana ba wato tana kulawa ne da ɓangaren abin da yake wajibi. Saboda haka amma kowanne yana tsayawa a matsayin ɗayan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya so yadda bayinsa zuwa taimakekeniya, ma'ana su haɗu su taimaki juna wajen ayyukan birru, sannan kuma ya gwaba abin da tsoronsa, domin a cikin takawa akwai samun yadda Allah. A cikin ayyukan alhairi da za ka yi, ka taimaki wannan, ka taimaki wannan, ana kuma samun yardar mutane a ciki. To wanda ya samu yardan mutane, ya samu yardar Allah, to wannan arzikinsa ya cika kuma ni'imarsa ta gamu. Ma'ana abin da kake yi ba wai yardan mutane kake nema ba, amma shi mutum, al'insanu Abdul ihsani, shi mutum bawan kyautayi ne. An fahimta? Duk irin ƙiyayyar da yake zuwa maka, in ka kashe shi da ihsani malam, sai a nemi ƙiyayya a rasa. An fahimta? In ka kashe shi da ihsani, kai masa wannan kyautayin, kai masa wannan kyautayin, sai a nemi ƙiyayya a rasa. Sai a wannan Safwanu dan Umayyata ya ce duk duniya ba wanda yake ki irin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wal iyazu billahi. Yace amma bai gushe ba ya nemi ihsani, yana bani kyauta, yana ban kyauta. Yace sai da na ji duk duniya ba wanda nake so kamar sa. An fahimta? Saboda ana kashe gaba da alheri. Shi yasa wato akwai gaba tsakanin talaka da mai kuɗi. Sai Allah ya sa hanyar da za a kashe wannan gabar, ita ce zakka. An fahimta? Yau wato wannan zakkar tana kashe ƙiyayyar talaka da mai kuɗi. An fahimta? Shi dan ba wannan Allah baka kuɗi, to siyan zukatan mutane bai da wahala. Yau sai dai in baka so ba, amma sam sam sam, musamman a yanayi irin namu. Yauwa, in dai kana da shi, to abin da za ka sayi mutane da shi malam, wato su ji za su iya ba da ransu a kanka, ai Allah ya baka shi. An fahimta? Yawwa, saboda haka shi wato yardar mutane, abin da ya sa ita ma yardar mutane abin nema ce, saboda ai ana buƙatar shaidar su gare ka. Ko idan ka mutu ana turo mala'iku su ji me ake faɗa a me mutane suke faɗa a kanka, saboda su mutane su ne shaidun Allah a ban ƙasa. An fahimta? Yawa, antum shuhada'ullahi alal ardi. To da haka ka sami yarda Allah, ka kuma sami yardan mutane. Mutane sun faɗi alkhairi a kanka, sun yabe ka, sun faɗa, to da wannan za a yi aiki. Saboda haka kaga arzikin mutum ya cika. Ibnu Kuwaizi Mandadin ya ce taimakekeniya kan ayyukan birru da takwa yakan kasance ta fuskoki. Wajibi kan malami ya taimaka wa mutane da iliminsa ya sanar da su. An fahimta? Shi malami abin da ake nema ta'awun a wajensa alal birri wa taqwa shine ya taimaki mutane da ilimin da Allah ya bashi ya sanar da su.
Shi ko mawadaci, wa yu'inuhumul ganiyyu bimali, shi ko mai kuɗi ya taimaki mutane da shayin biru da taqwa da dukiyarsa. Wa shuja'u, shi kuma sadauki bi shaja'ati, an fahimta, da sadaukantakarsa. An kawo harkoki na ƙarfi da za a zo hayya hayya na rigima da kare rawukan al'umma da waye, to shi kuma kai kuma nan sadauki a ganka a gaba. An fahimta? Yawwa, su shi mai kuɗi in ya kawo kuɗi ya ce ga abin da za a yi, a sayi kaza, a sayi kaza, to kai ku kuma ku ne za ku tsaya. Shi ko malami ya koyawa mutane ilimi. Sai ya zama wa an yakuna almuslimuna mutazahirina kal yadil wahidati. Sai ya zama musulmi sun zamo suna taimakon juna kamar hannu ƙwaya ɗaya. Cika wato munufa ta maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce almu'minuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum, alayhi salatu wassalam. Yace su mu'minai jinin su daidai yake, jinin wani bai fi na wani ba, jinin su tsaran juna ne. Sannan mafi koma bayan su zai iya tafiya da amanarsu. Wanda ake gani mumini ne kaskantacce ba kowa ba, to zai iya zama ya riƙo amana wadda kuma wannan amanar da ya riƙa shi ne ya riƙo ta, kuma duk tana kan shauran muminai. Sannan wahum yaddun alaman siwa, muminai a yadda ya kamata su zama, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, to su zama hannu ɗaya ne a wanda ba su ba. Ma'ana wanda duk ba su ba, to za su dunkule su yaƙe shi in zai taɓa nasu. An fahimta? Haka shi ne sifar da muminai ya kamata su zama. Amma mafi yawa an akasa wannan sifar. Yanzu dai babu abu mafi Allah wadai a wannan zamanin irin yadda arna a wannan lokacin suka fi ƙasashen musulmi gwada ƙiyayyar abin da ake wa musulmi a Gaza. Ta kai duk mutsiyatan arnan shugabannin nan fitowa yin public, wato tattaunawa a cikin jama'a, nema take ta gagare su. Shugaban ƙasar Amurka, shugaban ƙasar Ingila, a ƙasashensu na Amurka su fito su yi hira a gaban jama'a ne gagararsu yake. Daga sun fito za su yi magana, za a tashi ana "Stop genocide", a hana su su yi magana. Ko jiyan nan shugaban Amerika yana so ya gabatar da jawabi, an hana shi. Suna ta cewa su a daina kashe musulmi a Gaza. Kullum abin da suke kenan, arna ne suke ta fitowa, suke ta zanga-zanga, suke ta abu. Amma ƙasashen musulmi, shugabanninsu ba ruwansu ma, wanda in sun haɗe kai akan al'amarin, har ta kai yanzu wannan abin da ake yi, Amerika ta fito ta ce a zo a zauna a yi yarjejeniya a tsayar da tsagaita wuta. Amma saboda maslahatta shi shugaban, saboda maslaharsa, wai a tsayar sati 4 saboda watan Ramadan, a tsayar sati 4, saboda haka daga baya kuma a zo a tattauna a yi waye da waye da waye, saboda maslaharsu, ba don komai ba, kawai saboda abin zai masa illa a zaɓe. Har ta kai arna sun ƙaurace wa ɗan takararsu, za su ƙi zaɓarsa saboda sha'anin musulmi a abu. An fahimta? Amma muminai mu ne manzo Allah sai ce wahum yaddun alaman siwahum. Amma me aka yi mana? An rarraba mu, an rarraba mu. Saboda haka da aka rarraba mu sai ya zama ba mu da ƙarfi, ko ba haka ba? An turo wasu ƙungiyoyi wanda aka ɗau nauyinsu da komai, aka ba su ƙarfi da waye, ta sa hana musulmi zama lafiya ma, sa hana musulmi zama lafiya, kada ku bar musulmi su zauna lafiya. Kullum faɗansu da musulmi suke yi kullum. Ba za ka taɓa ji yanzu suna maganar hasali ba. Wani jaki daga cikinsu ba, abin da ya ce su Falasɗina nan in shi'a ne, na aka kashe su ma da ake yan bida'a ne, kashe su ake, yan bida'a ne, kaza kaza. An fahimta? To waɗannan aka turo kowa da Amerika ce.
Ita ce ta yi sponsorin ɗin wannan ƙungiyoyin na addini. Da haka duk wanda yake ganin wani ƙungiyoyi ne, wallahi juzur ɗin yana tushewa ne da arna, kuma duk dan a raba kan musulmi ne, kada musulmi su zamo yadun alaman siwahu. Saboda in musulmi sun haɗe kansu ba wani wanda ya isa, ba wani wanda ya isa. Yawan mu mun kai mun haura mu biliyan 1. To amma sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dama ya sufanta yawan, ya ce suka ce ya Rasulullah, wai musulmi a lokacin da a wannan zai faru ba su da yawa ne? Manzo Allah ya ce suna da yawa, sai dai kaman karmami suke. Eh, gusa'un ne ka gusa isail, kaman karmami, ba su da wani tasiri, ba su da, sai inda aka yi da su, sai inda aka yi da su a duniya. To ka abin da ake ta fama kenan. Saboda haka wajibi ne a yi al'irat wato anil muta'adda, wajibi a kau da kai ga wanda yake mai ta'addanci, muta'addi mai yin ta'addanci, kuma ka a taimake shi. Tana cewa la ta'awanu alal ismi wal udwan ko yawwa, wanda zai ta'addanci wannan azzalimi ne, yayi zalunci an sani, kuma a zo a taimake shi akan zalunci, a hana a yi masa abin da ya kamata a yi masa, yayi kisa ko yayi kaza ko yayi kaza ko yayi abin da an tabbatar yayi, kuma a zo kai a haɗu da kai a taimaka wajen hana a ƙwaci haƙƙin masu haƙƙi a gunsa, ko ya ci kuɗin mutane, ko ya danne wani haƙƙi na wasu haƙƙoƙi, an fahimta, kuma kai a zo a yi amfani da kai ka ba da gudunmawa wajen danna wannan haƙƙoƙin, to ka yi at-ta'awun alal ismi wal udwan, an fahimta. Ai Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ya hana yawwa zaluntar mutane da kuma yin laifi, wannan zunubi kenan tsakani da Allah, wanda zaka taimaka za a yi wani abu na laifi a ce ai DJ za a yi, to bara mu baku injin gidana, an fahimta. DJ ko ake cewa maza da mata a haɗu ana rawa, an fahimta, ai haramun ne. Yawwa, tunda haramun ne, to kuma yaka ce bari ka ba da inji, kai kuma inji ne ya mutu yayi inji ne, to bara mu baku, to kai at-ta'awunu alal ismi kenan, kai ma ka yi tarayya da su, duk abin da aka ɗauka na laifin to kai ma da kai. Wai misali na baya, an fahimta. To dukkan abu na laifi na saɓan Allah, to kada in ka tabbatar laifi ne kaka ba da gudunmawa a kan yi. Haka kuma abin da yake na zalunci, za a zalunci wani, ka san zalunci ne, in baka sani ba wannan baka sani ba, amma ka san cewar an maka tafsil na abin, sai ka fuskanci wannan abin da za a yi zalunci, sai ka ce to ba da ni ba gaskiya, yauwa ni ba da ni ba, ku je ku nemi wani, amma ni ba zan ba. Inna Allah shadidul iqab wattaqullah, ko Allah ya ce ku ji tsoron Allah. Inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin uquba ne tabaraka wa ta'ala. Na'am.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به.
Na'am.
والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام.
Na'am.
ذلكم فسق.
Na'am.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون.
Na'am.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Na'am.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم.
To wannan aya ita ma dai ayatun min ayatil ahkam. Aya ce daga ayoyi na hukunce-hukunce. Kusan wato akwai karatuttuka kusan ɗaiɗaiɗaiɗai 27 a cikin wannan aya wanda al'imamu al-Qurtubi ya fitar a cikin tafsiri. Allah ta'ala ya ce, Hurrimat alaikumul maitatu, ya ku muminai, an haramta muku cin mushe. Mushe shine abin da ya mutu da kansa.
Ba dukansa aka yi ba, ba waɗuwa ya karya wuya ko shaƙewa ya yi ba ko wani abu, a'a, rashin lafiya ya kawai ya mutu, hatafa an fihi, ba kuma yanka shi aka yi ba. To wannan shine mushe.
Na'am.
To an haramta muku cin mushe.
Na'am.
Waddam, sannan an haramta muku shan jini, addamul masfu. Walahamul khinziri, sannan an haramta muku cin naman alade.
Na'am.
Wato tunda aka ce hurrimat alaikumul maitatu, sai aka ce kuma walahamul khinziri, wato shi aladen ko yanka shi kuka yi ba mutuwa ya hatufa an fihi ba, shi to shi ba ku ci ba.
Na'am.
An fahimta? Yawwa, da ce almaitatu kaga duk mushe ya shigo ko?
Na'am.
To da aka zo aka ce kuma walahamul khinziri, to shi naman alade ko na mushensa ko na rayayyensa da za ku zo ku yanka, to shi haramun ne, an hana cinsa.
Na'am.
Imamu Zamakhshari ya ce ahalin jahiliya sun kasance suna cin waɗannan ababen da aka haramta. Saboda haka dabba ta mutu da kanta da kuma wato shiɓan jini a cikin wato da ya zuba, abinda suke sai su ƙona shi, ai sai su soya shi. In suka soya shi sai su dinga amfani da shi, sai ai ba a haramta ba wannan. Sannan naman alade
Na'am.
suna ci, saboda haka shi ma aka ce an haramta. To kamar yadda muka faɗa, an ambaci naman alade ne don a bayyana cewa shi alade haramun ne bi ainiya ta walau zubi a bi ɗariƙi shari'i ko an yanka shi. To wannan duk an haramta su.
Na'am.
Wa ma uhilla li ghairi llahi bihi, sannan wato abinda aka yanka ba ambaci sunan Allah ba, ko aka yanka ba da sunan Allah ba, da sunan wani ba Allah ba.
Na'am.
An fahimta? Kamar a ce da sunan Lata ko da sunan Uzza lokacin da za a yanka. An fahimta? Yawwa, abinda aka ambata sunan wani Allah lokacin da za a yanka, shi ma haramun. An fahimta? Ko a fahimci maganar? Abinda aka ambaci sunan wani Allah. An fahimta? Akwai wasu jahilai, in an yi addu'a sai a ce a yi yanka ko?
Na'am.
Wai su ɗauko kuma wannan ayar, ko me alaƙa? Babu alaƙa. Shi waccan aka yi addu'a sai aka ce a yi yanka a kuma bayan sadaka. To addu'a ibada, yin yanka a yi sadaka ibada. Kai tawassuli da addu'a, kai tawassuli da sadakar yanka da kai ƙurbani, kace Allah ya biya ma buƙatarka. To menene kuma me abin da yake haramun ne, kuma me abin da yake ba daidai ba a ciki? Abin da aka hana shine lokacin da zaka yanka ka ce ka yanka da sunan Lata ko da sunan Uzza ko da sunan wani gunki. Wannan shine haramu. Amma wata buƙata da kake da ita sai kai yanka kai sadaka, ka ce kai kamun kafa da sadakar da yankan da kai da kuma sadakar da kai da naman, Allah ya biya ma buƙata. To menene kuma? An fahimta? Saboda haka a daina cakuɗa abubuwa daban-daban ana haɗa su guri ɗaya kuma ana yi musu hukunci ƙwaya ɗaya. Wannan jahilci ne. Wal munkhaniqatu, sannan an haramta muku cin wadda aka shaƙe ta, wato wadda aka shaƙe ta da igiya ko da wani abu makamancin wannan, sawa'an wani ne ya shaƙe ta ko kuma a ita ce aka ɗaure ta garin kai kawo ko tsakanin itatuwa ko wata bishiya mai ɗau wata ƙofa ta zira kanta ciki ya ƙofar sai kan ya maƙale, kuma kan a zo kanta kuma ta riga ta yi shaƙar da ta riga ta mutu. Ita ba wannan an haramta muku cinta. Wal mauquzatu, wadda aka dake ta da sanda ko dutse ta mutu, ita ba an haramta muku, ita dabbar an haramta cinta. Wal mutaraddiyatu, da kuma dabbar da ta faɗo daga dutse ko bene ko makamancinsa ta mutu, ita ma an haramta muku. Wannan ɗihatu, da kuma sokakkiya, wato dabbar da suka yi soki in soka da uwarta sai ta soke ta, saboda haka sai ta mutu, ita ma wannan an haramta muku. Wa ma akala sabu'u, Da abin da wato zaki ya ci, wato ko kura ko damusa, duka suka ci suka bari dabbar ta mutu, kai kuma ka zo ka gani, to shi ba ba za ka ci ba.
Na'am. Na'am.
Illa ma zakkaitum, sai dai abin da kuka zo a cikin dabbobin nan da aka faɗa,
Na'am.
sai kuka riske su da rai, ba su ƙarasa mutuwa ba, sai kuka yanka su yanka na shari'a kafin su mutu, to wannan an togace shi daga haramci.
Na'am. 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 Na'am.
An fahimta? Imamu Tabari ya ce illa ma ɗahartumuhu bizabhi, sai abin da kuka tsarkake shi da yanka wanda Allah ta'ala ya sanya shi mai tsarkakewa.
Na'am.
To wannan babu laifi kamar yadda za mu ci. Wa ma zubiha ala nusbi, sannan an haramta muku abin da aka yanka su wato akan duwatsu ababen kafawa. Wato su nusbi duwatsu ne wanda ake kafa su a zamanin jahiliya, kuma bauta musu kafirai suke yi a wannan lokacin. Saboda haka yankan da suke yi wannan duwatsun suke yankawa dan su.
Na'am.
To sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya hana. Kai har ma an yanka jinin sai a zo a dinga kwarawa duwatsun. Yawwa, kuma duwatsun ababen bauta suka riƙe su.
Na'am.
Da haka sai su yanka gare ta wannan duwatsun kuma jinin a kuma zuba mata.
Na'am.
To Allah ya ce irin wannan dabbobin da aka yanka su don wannan, to su ma haramun.
Na'am.
Wa an tastaqsimu bil azlam.
Na'am.
Sannan wa hurrima alaikum listiqsamu bil azlam. Sannan an haramta muku wato neman sanin abin da aka wato raba muku na alhairi ko akasin haka ta hanyar wato amfani da akushi don gane me zai faru da kai na alhairi ko na shari. Ka zo sai a samu akushi guda uku misali, nan sai a sa kayi, nan sai a sa kakkai, nan kuma sai a bashi ba a sa komai ba. Saboda haka sai a kada, sai a kada, a kada, a kada, a kada. In ka zo kana so ka ɗau wani hukunci cewar za ka auri wance, to menene ya kamata ka yi, ka aure ta ko ka aure ta? To in ka zo sai a zo sai ka saka hannunka a cikin akushin nan. To in ka saka sai ka fito da abin da yake ciki. In ka fito sai aka ga ka yi, to wannan auren na akwai alheri. An fahimta? To za ka yi. Idan kuma ka saka a cewa kakka yi, to ba za ka yi ba. In tafiya ce, ita ba ba za ka yi ba. Idan wani dai abu ko me in aka ce kakka yi, ba za ka yi ba. In kuma ka saka a inda baka ce komai ba, to sai a sake yin shi wannan din. Yawwa, kamar istikara su kenan su ta wannan lokacin, an fahimta?
Na'am.
To a sake yi shine dalabu ma ma'arifati ma qusima lahu min alkhairi wa sharri bi wasitati darbil qidahi. Saboda haka in za su yi tafiya ko za su yi yaƙi ko za su yi kasuwanci ko za su yi aure ko wani al'amari wanda yake babba daga cikin al'amura, saboda haka sai su yi amfani da wannan. Suna rubuta nahani rabbi, wani kuma a sa amarani rabbi, wani kuma a bar shi a rufe kawai ba komai. In wannan ya fito cewa in yi nahani amarani rabbi, to zan yi. In kuma wancan ya fito nahani rabbi, ba zan ba. In kuma wancan ya fito, to shi kuma wannan sai a sake maimaitawa wani lokacin. To Allah ya ce zalikum fisk.
Mhm.
Wato waɗannan duk abubuwan yin su fita ne daga ɗa'ar Ubangiji tabaraka wa ta'ala, domin shiga ne cikin ilimin gaibu wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake ɓanta da shi. Al-yawma ya'isal ladina kafaru min dinikum. Allah ta'ala ya ce a yau kwaɗayin kafirai ya wato na cewan za ku dawo irinsu, wato kwaɗayinsu ya ƙare. Sun ɗebe tsammanin cewar za ku dawo ku bar wannan addinin naku ku dawo addininsu. Yau ya isu an tarji'u ila dinihim abada, sun ɗebe tsammani, sun tabbatar ba za ku taɓa dawowa addininsu na kafirci ba har abada. Allah ya ce fala takshawhum, kar ku ji shayin mushrikai, Kas su muku kwarjini, kas su ba ku tsoro. Wakshauni, Allah ya ce ni za ku ji tsoro, zan taimake ku kansu, zan san ya ku samansu a duniya da lahira. Al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika shari'a ta gare ku da bayanin halal da haram. Wa atmamtu alaikum ni'mati, na cika ni'imata gare ku da shari'a da datarwa zuwa mafi tsatsakin hanya. Wa raditu lakumul islam dina, na zaɓen muku musulunci a matsayin addini, na zaɓe shi ya zama addinin da za ku yi a tsakanin addinai. Shine addini yardajje wanda Allah ba zai karɓi wani addini ba shi ba. Wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu ko? Faman ittara, wanda larura ta buƙatar da shi fi wato tsananin yunwa, ya shiga tsananin yunwa, larura ta buƙatar da shi ta yunwa zuwa ɗanɗana ko cin wani abu daga cikin abubuwan can da aka hana, ghaira mutajanifin li ithmin, yana wani halin kasancewa sai yana wajen wani mai karkata zuwa laifi, ba kuma ya nufi haka da gangan ba, to fa inna Allaha ghafurur rahim. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai gafara ne mai jin kai, ba zai kama shi da cinsa.
12 sallama.